Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na shirinmu mai suna Ina Mafita. A zagayen da ya gabata, in ba a manta ba, muna tare da Alhaji Ali Yakasai, wanda ya taɓa mana bayani akan hanyar da mutum zai bi in yana so ya fitar da waɗansu kaya waɗanda ake sana'antawa a Najeriya, ko kuma waɗanda ake tonowa, ko waɗanda ake nomawa a Najeriya, yadda zai yi fitar da su zuwa ga wasu ƙasashe ya sayar da su. Mun yi dogon bayani akan wannan, kuma a ƙarshe mun yi nuni zuwa ga cewa akwai hukumomi waɗanda aikinsu ne wayar da kan mutane ko kuma yi wa mutane bayani akan irin yadda waɗannan abubuwa ke gudana. To a yau muna so ne mu taɓo wasu abubuwa daga cikin abubuwan da muke da arzikinsu a Najeriya waɗanda ake neman su a waje. Yaya za mu yi mu fitar da su? Mu ɗauko misalai na wasu abubuwa daga cikin abubuwan da muke nomawa ko ma'adanai ko makamancin haka. Yaya za a yi a fitar da shi? Me ya kamata a yi mashi kafin ya zama cewa an shirya shi domin fita da shi waje, yadda zai yi kima a wurin da za a kai shi? Alhaji, albarka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
To akwai abubuwa waɗanda mafi yawancinsu abubuwa ne da ake shukawa, waɗanda muna da su a Najeriya kuma ana buƙatar su a ƙasashen waje da yawa. To amma za ka ga da yawa daga cikin 'yan kasuwan masu ƙoƙarin fitar da irin waɗannan abubuwan su sayar, sai ka ji mutum ya ce shi ya yi ƙoƙarin fitarwa amma abin bai yiwu ba, ko kuma ya fitar da abin ya sayar da shi amma bai yi wata daraja ba. Shin akwai wani kuskure ne da mutanenmu yawanci suke yi wurin fitar da irin waɗannan abubuwan? Kila akwai wasu matakai da ya kamata mutum ya ɗauka na inganta abin yadda zai yi daraja a waje, amma mutum bai san waɗannan matakan ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahlihi wa ashabihi ajma'in. Wato shi game da harkar fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare, wato komai abin da yake buƙata tsari yake buƙata. Tsarin nan kowane mai saye akwai abin da yake so ya yi da abin da ya saya. In a ce misali zai sayi riɗi ko citta ko tamarin, tsamiya ko abubuwan dai zoɓo da sauransu. Akwai abin da yake so ya sana'anta da shi. Wasu kamfaninnika ne suke buƙatar wannan kaya. Don haka don su yi nasu production ɗin, don su sana'anta su yi wani abu. Kamar misali idan muka ɗau tsamiya, kaga a nan irin Middle East, a nan Gabas ta Tsakiya, ana yin lemu yadda ake yin kamar lemon kwalaba irin na sha ɗin nan, haka ake yin lemon tsamiya. Shi ma a sha shi da zaƙinsa.
Ita tsamiya dai wannan taka.
Tsamiya tamu dai wacce muke yin kunu da ita. Tsohuwar tsamiya da muke kunu da ita. To bambancin abin da yake wahalar da mu 'yan Afirka wajen iya fitar da abin da Allah ya hore mana na tsirrai shine wato tsari yadda ake son a karɓe shi a can. Yadda muka ba da misalin tsamiyan nan, kaga suna son ta, amma suna son ta ne kamar concentrate. Wato an cire ƙwallon nan, an cire wannan farza-farzar, an cire, an matse ta, ta zama concentrate. Ya zama na kakidanta ne kawai. Kakidan ita tsamiyar.
Na'am.
Idan a ce mutum zai iya wannan sarrafawar ya cire wannan ƙwallon, kuma ta hanyar da zai yi, inda zai sa himma akan wannan, inda zai bincika, zai iya samo injin da aikinsa kenan An yi shi na musamman don ire cire irin waɗannan abubuwan wanda suke shigowa da wasu ƙwallaye, a zare ƙwallon, a zare abin nan, ya zama kakilan ne kawai wanda za a iya ainihin fita, wanda irin yadda shi mai saya yake buƙata.
Masha Allah. Akwai inji musamman aikin shi kenan.
Akwai injina musamman da suke wannan. Ai kamar irin wanda ake cire su wannan kashu ne.
Mm. Mm.
Kashu ai za ka ga akwai injin da yake ɓare kashu ɗin ya cire ta ba tare da ya ɓalla ɗan cikin ba, nut ɗin cikin ba.
Eh, ɗan cikin tunda shi ake so.
Yauwa, tunda haka ana son sa ne ba tare da ƙwarzane ba, inda shine grade ɗin da aka fi so.
Mm.
Kamar duk irin su gum arabic, wato ƙaro, akwai yadda ake son a karɓe shi ba tare da wannan itace itace a jikinsa ba, ko don ma haka suna ba shi suna.
Mm. Mm.
Akwai grade A, akwai grade B, kamar fata ce. Za ka ga ta danganta da yadda aka iya cire ta.
Mm.
Ita ma akwai grade A, akwai mai iri kaza, mai iri kaza.
Mm.
To wannan, yauwa, za ka ga tana yin ba ta da daraja.
Haka ne, misali wadda aka huhhuda ta wurin feɗewa ba ta da ƙima sosai. Mm.
So duk abubuwan wato na namu abu ɗaya ne yake gagarar mu kuma yake wahalar da mu, kuma shi ya kamata mu tinkara, tunda komai da kake iya gani mai gyaruwa ne. In za mu iya mu gyaggyara waɗannan abubuwan, wato abubuwan da muke sarrafawa, muke samu mu iya sarrafa su irin yadda su mai saya yake buƙata. Shi ne kawai ake buƙata daga wajenmu. Wannan kuma yau da gobe da ƙwarewarka da nacinka zai iya sa ka kai ga wannan.
Mm. Da bincike ma yanzu duk abin da kake buƙata ga shi nan a intanet.
Eh, yauwa, shine yanzu shine kamar yadda muka faɗa, ba abin da ba za ka bincika ba.
Mm.
In wannan, in citta ce mai yatsu ko mai kwanso, akwai duk yadda ake mata.
Mm.
Yanzu abubuwa sun cancanja, dole kuma mu karɓi canjin nan.
Mm.
Abubuwan nan na zamani da suka canja, dole in muna so mu tafi da zamani, mu ma mu tafi a hanyar tafishe mu ta wajen harkokin kasuwancinmu, ta wajen harkokin masana'antunmu, dole mu tafi da yadda zamani ya zo. Kuma zamanin nan dama da ilimi, da ilimi ne.
Mm.
Ilimin abun in ka tsaya ka jajirce ka yi ilimin abun ka koya, za ka ga ka iya ci, za ka ci nasara.
Mm.
So abin da muke ainihin buƙata kenan.
Mm. A riƙa yin abubuwan akan ilimi da bincike da sauransu.
Yauwa, a dinga yin abubuwan akan ilimi.
Kad
Wannan abubuwan ba abin da ba a iya saida su. Wani ma abun wallahi abin da ake buƙata a duniya tunanin bai kai shi ba, bai kai ga shi ba.
muna kuma da shi.
Muna da shi. Yanzu zogale misali, kawai waye gari muka yi aka ce ana fa buƙatar zogalen nan.
Mm.
Kamar abun nan da take fitowa a kan hanya, wato tafasa.
Mm.
Za ka ga yanzu akwai waɗanda suke tururuwar ɗiban tafasa suna fitar da ita. Tafasa, tafasa wannan wacce take fitowa a kan hanya.
Tafasa dai wannan.
Wallahi yanzu ɗiban ta ake saida ta ga kamfaninnika ƙwayarta.
Ma'ana kusan komai dukiya ne yanzu.
Ai duniya ce, wato an yi ci gaban da abubuwan buƙatu kullum cikin bincike da nazari ake da menene zai abuna.
Mm.
To mu kuma Afirka nan da kake gani, Allah ya yi mana albarkatai iri daban daban, kama da tsiro, kama da abin da yake fitowa ma'adanai kamar yadda muka faɗa.
Mm. Yanzu kuma wasu abubuwan ma da yawa waɗanda za ka ga wasu ƙasashe daban na cin gajiyarsu, asalinsu daga wurinmu suke. Misali yanzu ka ga tun da daɗewa an ɗauka cewa tsamiya asalinta daga Indiya take.
Eh,
Shi ya sa ma Turawa nan, Larabawa lokacin da aka fara shigo musu da ita daga Indiya, inda ba su da ita, sai ta yi musu kama da dabino.
sunan. Eh,
Sai suke ce mata tamar Hindi, wato dabinon Indiya kenan.
eh, eh, eh,
Su kuma Turawa daga wurin Larabawa suka san shi, kawai sai suka ci gaba da kiran shi tamarind.
eh, eh.
To amma in ka bincika za ka ga cewa asalin tsamiya asalinta daga Afirka take. Ya aka yi aka ta tafi Indiya, Allahu a'lamu. Amma dai abin da nake so in ce shine a yanzu maganar da muke ciki, Indiyawan ko kuma wadda ake daga Indiyan ta fi ƙila ko kuma an fi amfana da ita akan wadda ake yi a wadda ake samu a Afirka.
Mm, mm, eh.
Za ka cewa na Indiyan suna gyara ta kamar yadda ka yi bayani yanzu.
What? Mm,
Suna fita da ita ƙasashe daban daban kuma suna cin gajiyarta.
eh.
Mu ko bai wuce a yi kunu ko a yi wani abu makamancin haka ba, shi kenan, ba wani amfani na kasuwanci.
Wato, wato yana cikin abubuwan da Rashin tsarin nan, duk inda ka je ka zaga ka zagayo, sai ka ga wani abu ɗaya ne muke haɗuwa a kansa. Shine rashin tsari da rashin karantar abu da rashin zurfaffen bincike akan wannan abun. Zurfaffen binciken nan yana da matuƙar muhimmanci. Mu kuma a gaskiya ba mu taso da tarbiyyar zurfaffen bincike ba. Wato ɗan abu in ya taso mana, abin da muka samu muka iya a al'adance, haka za mu yi ta tafiya shekara da shekaru, ƙarni zuwa ƙarni, muna tafiya ba canji.
Shi kenan za mu daskare a kan shi. Ba ƙoƙarin ci gaba.
Yanzu ka ga kamar abin da ya shafi gum arabic, akwai jihohin kamar a Najeriya suna da shi.
Ƙaro kenan.
In ka ɗau jihar Yobe, suna da gum arabic. Amma menene matsalar gum arabic ɗin? Mutane ba su ɗauke shi a ainihin business ba, ba su ɗauke shi a ainihin kasuwanci ba irin na zamani.
Eh, to tunda ba su yi binciken ina ake buƙatar shi ba, ina ne yake daraja, ya ake kuma a fitar da shi?
Baya ga haka kuma akwai tsare-tsare da ita duniyar kasuwanci take tafiya a kai, shine suna buƙatar abu bai ɗaya.
Eh.
Wato idan misali mutum zai mai da kasuwanci na misali gum arabic, wato ƙaro, to za a so a ce lokacin da za ka harvesting ɗinsa, lokacin da za ka abun ɗinsa, duk lokaci ɗaya ne.
Ƙaro kenan. Aka girbe shi.
Kamar abin da ya shafi irin su cashew ɗin nan, duk lokaci ɗaya ake so ka yi harvesting ɗinsa. Kamar abubuwan kayan gwari.
Ok, ba yau ka iba gobe ka zo ka iba jibi.
Yauwa, a'a, ana so ne a lokacin ka yi packaging ɗinsa a samu a fita, saboda wasu basa buƙatar daɗewa. Kamar kayan gwari, kayan gwari yana saurin lalacewa.
Haka ne, haka ne.
Yanzu in a ce misali muna da tarbiyyar yi mai da abubuwan tsirranmu kan business na international, duk za mu iya. Amma yana buƙatar me? Jajircewa, buɗe ƙwaƙwalwa da tunani da kuma faɗaɗa zurfafa bincike akan abun nan ɗin. Wannan abubuwan da muke faɗa, wato guda ɗaya mutum ya kama, ɗaya jal ya kama, ya zama mahir a kansa, ya wato ya yi yauwa, ya ƙware a kansa.
Ya ƙware.
To wato zai kawo masa abin da zai duniya ma za ta yi mamaki.
Ba shi kaɗai ba ma har da mutanen da ma ke.
Eh, zai kawo al'umma ci gaba, zai kuma kuɗi za su zo masa.
Gaskiya ne.
Yanzu gum arabic a irin da mu ba sai dai a yi tawada da zige da ƙaro ake yin tawada da shi ba. Wa ya san ana wai amfani da shi? Kaga yana amfani, ana amfani da shi wajen fenti, ana amfani da shi wajen inki na rubutu, ana amfani da shi wajen gum da na sellotape da sauransu. Ko mai quality, duk rubuce-rubucen da kake gani ana yawanci da gum arabic, wannan ruwan gum arabic ne ake abun nan da shi.
Na'am, na'am.
To kaga ƙwarai da gaske.
To kaga abu ne mai daraja kenan sosai.
Yanzu kamar abin da ya shafi, kamar yadda muka faɗa a baya, tamarin ɗin nan, wato tsamiya, ana yin ta ai abinci ma da ita, a zuba ta a cikin abinci, ana yin lemo da ita yadda kake shan lemon kwalaba wanda za a kamar irin na madara madaran nan, haka za a yi shi tamarin da tsaminsa da komai gwanin daɗi. Wato abubuwan da kai kake ganin ma ka raina su, wa ya san yanzu wai za a yi dinga fitar da zogale, wai ana son ganyen zogale. Wa ya san wannan?
Gaskiya ba wanda ya yi wannan, ba wanda ya yi wannan tsammani.
Mu a yadda muka sani irin waɗannan su lalle, su zogale, sai kunya, kana yin kamar hanya gonarka ce tsakanin gona da iyakar gona.
Kai iyaka, iyaka tsakanin gonaki.
Shi aka sani. Ba a san wato abubuwa ne na to wallahi mu Afirka nan.
Ai yanzu zogale ko a cikin Najeriya gaskiya darajar shi ta abun nan.
Eh, a to ai an gano wato yadda wannan ake gano zogale na yanzu, aka gano hanyar yin fita da zogale ko kuma muhimmancinsa.
Eh.
To muna da abubuwa jibge, kan mutum ya yi tunanin ai shi kenan wannan abun, a'a. Wato akwai abubuwa jibge mu ake buƙata, wato mu tsaya mu yi ƙwazo akan kowane abu ka iya ɗauka.
Gaskiyar lamari.
Yanzu kamar misali ka ɗauki zoɓo ɗin nan, wannan hibiscus. Kaga akwai ƙasashen da suke buƙatar hibiscus. Kuma namu na irin Najeriya, irin kamar wasu jihohi na Najeriya, ya fi inganci. An fi sonsa saboda jajajir za ka gan shi.
Gaskiya ne.
Da ka abun nan yana da matuƙar amfani. So akwai abubuwa wanda za ka iya yin kamfaninnikansu. Yanzu abubuwan da muke cewa na mu gyara abubuwan yadda zai zama daidai da yadda buƙatun su masu saye a ƙasashen waje. Ba Business ya canja. Zaka ga mutane da yawa suna tambaya ka, to su ma suna so su yi harkar wai export ɗin nan, wai su dinga su ma fitar da kaya. To amma shi lokaci ɗaya yake so wai ya fara yi ba tare da ya yi wa abun karatu ba, ba tare da ya yi wa abun nazari ba, ba tare da ya shiga ya nutsa cikin bincike ba, ya san abunsa mai ya san abu mai kyau a cikinsa, ya san abu mara kyau a cikinsa.
Mm. Gaskiya ne.
Dole ne sai mun iya waɗannan sannan mu iya gogayya da sauran ƙasashen duniya waɗanda suke da shi. Waɗansu abubuwan ma namu ne ake fincika a ɗauka a je can a dasa kuma a fi mu amfanuwa da abun.
Mm.
Kamar wannan tsamiyan nan, kamar wannan palm oil, wannan kwakwan manja da ake yin abun nan ɗinta.
Mm. Mm. Kwakwan manja. Mm.
Kaga Najeriya nan, kamar misali tsakiyar Najeriya, su suka fi kowa, su suke da ita, ba wanda ya fi su a duniya. Amma wata ƙasar kamar Malaysia ta je ta ɗauka irin a wajen Najeriya, yanzu yana cikin manyan abubuwan da yake kawo mata kuɗi a duniya.
Mm. Mm. Ita Malaysia wadda a Najeriya ta samu irin.
Eh, Malaysia, a Najeriya ta samu irin.
Kuma ba da wani daɗewa ba sosai can can ma da.
Ba wani shekaru can aka yi ba, shekaru ƙalilan ne, kuma wannan ƙofar har yanzu wallahi a buɗe take a wajenmu.
Eh. Duk za a iya gyarawa a amfana da abubuwan.
Misali za a iya gyara a yi misali yanzu idan da a ce za mu gyara harkar nomanmu, mu mai kaɗan za mu gusa da mu mai da ita ta zamani, ba wai misali yadda mutane suke tunanin shi kenan kowa ya zo ya zuba gero, dawa, maiwa, masara da sauransu, wai shi kenan wai ya yi noma ba.
Mm. Mm.
Noman nan kashi kashi ne ana abun nan. Misali yanzu idan da za mu ɗauki wani ya ɗauki wani ɗan itace ya ce to ni maimakon in yi gero ko dawa bari in ɗauki wani itace layi ɗaya, gona ta ta kai hekta 1 ko hekta 2, bari duk in zuba mata goba. Misali goban nan da ake faɗa mai kyau, wata fara 'yar kazaure, ni ba na ganin ta ma a nan Gabas ta Tsakiya. Za ka gan ta manya fara mai kyau kuma natural ce, ba wai yauwa, eh, ai ba 'yar abun nan ba ce, 'yar aure ba ce.
Ga zaƙi kuma ba kamar na nan ba ma waɗanda za ka gani. Mm.
Mai kyau za ka gan ta. Da inda ace wani zai ce to ni ko gona ta ni gonar goba ce gaba ɗaya zan mai da ita. Duk girman gona ta bari in dasa goba, in yi haƙuri in ta bibiyar abun, in ta renon abun har sai na ci gajiyar da izinin Allah.
Ko ni ko ɗa ko 'ya'yana ko.
Eh, ko 'ya'yanka.
Mm.
Yanzu goban nan in ta fara abun nan shekara nawa za ta yi kana cin gajiyar ta, aikin kuma me za ka yi mata? Ɗan abun da za ka yi ba taki za ka yi ta zuba mata ba, ba wani abu za ka yi tai mata ba.
Gaskiya ne. Wahalar dai ta farkon ce kawai in ma akwai ta.
Yauwa, da ka gama wahalar farko shekara ɗaya biyu za ka ga shi kenan sai ka yi ta cin gajiyar wannan.
Shi kenan.
To kuma ta wannan ne kana da gona ta goba ka yi ta ta yi maka kamar tan kaza na wannan.
Mm. Mm.
Ka ga ta fi ƙarfin buƙatun mutanenka na ƙasa.
Mm.
Kana buƙatar ka fitar da ita wannan. Shi kenan, menene mai wahala a ciki?
Gaskiya ne. Mm.
In ko ka samu waɗanda aikinsu ne fitar da irin waɗannan abubuwan, dama sun gwanance suna fitar da mangwaro da sauran abubuwa, ko kuma kai ka yi ƙoƙarin tun tana abun nan ɗin kai ce to bari ni ko in yi karatun yadda lalle ni ma sai na fitar da wannan tun da dai mutane ana fitar da shi. Ka zo ka yi karatu ka samo kamfanin da suke buƙata suka ce to ga yadda muke son ta, yi mata 'yan kwando ko kuma wani abun nan yadda za ta je mana lafiya lau.
Gaskiya ne wannan tunanin. Mm. Mm.
Duk abubuwan da ake yi na ƙa'ida kamar yadda muka ce su wannan phyto sanitary certificate ka yi su da sauransu.
Mm.
Idan ka yi sai ka ga komai ka tafi, sai kamfaninka ya, kamfani ya tashi. Da haka ake tasan kamfani.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mutane ina yawan jin mutane na ƙorafin cewa sai ka ga gashi muna da irin waɗannan nau'o'in na 'ya'yan itace kala kala gasu nan masu kyau waɗanda da wahala ka same su a wani wuri a duniya.
Eh, eh.
To amma wai me yasa sai ka ga ba mu da kamfanonin da ake sarrafa irin waɗannan abubuwan? Ya za a samu kamfanonin da ke sarrafa irin waɗannan? Shin kamfani zai zo ne ya dogara da kamar tushen mangwaro guda 10 ko 5 da ke gonar malam wane da malam wane da malam wane? Ai ba zai dogara akan wannan ba.
To wannan gaskiya ne.
Ai kamfani yana buƙatar gona wadda za a kira ta gona a ko'ina.
Eh, eh,
Wadda duk lokacin da ya buƙaci irin waɗannan 'ya'yan itacen zai samu iya adadin da yake so don ya ci gaba da sarrafawa shi ma ya samu abin da zai yi. Amma kawai don kamfani ne zai bi ya ɗebo ya samu ya siyo a wancan gonan, ya siyo a wancan gonan.
eh.
Kamfani ba zai yiwu ya tashi a haka ba. Akwai buƙatar gaskiya mu zama cewa da abubuwan da muke muna da tsari sosai.
Wato shine wato wannan aikin ne shi yake mana wahala, kuma shi ya kamata gaskiya mu gyara tunaninmu a kansa. Shi ne wato lalacin tunani na abun da kai kake kai a kai.
Wato da kuma buɗe ƙwaƙwalwarka da kuma shaja'a da ƙoƙari da ƙwazo. Idan muka sa waɗannan abubuwan da kuma rashin tsoro, idan muka gwama waɗannan abubuwan, muka yi karatun abun sosai, muka bibiyi abun sosai.
Mm. Mm. Mm.
Ƙasashen nan akwai ƙasashen da suke son kayan gwari, abin da ya kama mangwaro, abin da ya kama lemo don ba sa iya yi, abin da ya kama tumatirin nan, tattasan nan, komai da kake ganin kai kana jefarwa ka samu ka zuba masa taki ya fito.
Mm.
To wallahi akwai ƙasashen da su jiranka suke, jiranka suke ka kawo kuma za su saya.
Gaskiya ne. Mm. Da daraja kuma.
In dai har ka bi wannan ƙa'idojin, misali wannan duk takardun da ake kamar yadda muka faɗa a baya, in za ka yi wannan takardun kai komai za ka ga akwai masu saye, akwai masu saye. Dan ni mun jarraba wannan na abarba. Na ɗau samfur ɗin abarba ta nan Najeriya, wato har yanzu ban ga mai abarba mai girman ta Najeriya ba wacce ake kawowa daga zuwa nan, daga Thailand ne, daga India ne, daga ƙasashe masu nisa ake kawo ta nan.
Mm. Mm.
Za ka ga ƙanana ne kuma za ka ga tana da irin tauri haka.
Kuma zaƙin ma ba can ba wani zaƙi sosai.
Amma zaƙin ba iri ɗaya ba ne. Za ka ga ba wani zaƙin da zai abu nan ɗinka.
Mm.
Gwanda ma ka sha ta gwangwani da ka sha irin ta mai ta bishiya haka.
Gaskiya ne. Mm.
To muka je kamfanin da wani manyan mutane ma muka je 'yan Najeriya.
Mm.
Muka je kamfanin wani kamfani a nan Jidda, ɗaya daga cikin manyan kamfaninnikan da yake harkar kayan itatuwa.
Mm. Marmari. Mm.
Sharbatili sunan kamfanin.
Mm.
Muka je muka zauna da su, suka karɓe mu hannu bibbiyu, suka zauna, aka zauna a conference, muka ce abarbar Najeriya muke so. Muka yi sa'a ma shi manajan, commercial manager ɗin ɗan Italy ne.
Mm.
Bana manta sunansa, Mr. Daniele Marin sunansa.
Mm.
Muka zauna da shi ya ce ai shi yana so don kuwa an taɓa, ya yi bincike akan abarbar Najeriya tana da matuƙar kyau. To sai dai kuma yaya za a yi ta zo?
Mm.
Ya za a kawo? Muka zauna da wasu 'yan kasuwa suka ce to shi kenan su za su gani yaya za a yi a kawo wannan abarbar. Zancen da nake gaya maka har yau.
Shi kenan magana an manta ta.
Har yau Allah suna jira su kayan Najeriya nan da kuke gani abun nan. Wato mu matsalar gaskiya daga wajenmu ne.
Mm.
Saboda me? Sai ka ga mutum yanzu misali wanda suke zuwa umra, sai ka ga mutum ya narki goro ko ya ɗauki yaji ko wani abu dai gashi nan barkatai ba bisa ƙa'ida ba.
Wallahi yanzu kamar shi ita kanta magana abarban nan da kai yanzu, don kada mu yi nisa.
Wallahi
Akwai mutumin da na san cewa ya je wani kamfani, shi ma watakila ko wannan kamfanin ne ma wanda kuka abun nan, ko wani kamfanin ne daban.
eh, eh,
Shi ya je musu da sample ɗin abarba.
eh,
Da suka ganta sun yi mamaki sosai saboda girmanta da kuma zaƙinta da ƙanshin ma da take tun kafin abun nan.
eh, eh,
Da wahala ka samu irin.
eh,
Shi manajan kamfanin ko kuma manajan cinikayya na kamfanin abin da ya ce musu, ya ce wallahi inda za su riƙa kawo irin wannan abarban, za su kawo ma kamfanin shi. To kai tsaye a gidan sarki, a gidan sarki za a riƙa shanta.
Gidan sarakuna. Ƙwarai da gaske na ji wannan.
Saboda gidan sarki sun nemi a riƙa kawo musu abarba mai inganci, mai kyau, don amfanin fadar sarki. Sai ya ce wannan inda za a riƙa kawo ta wallahi gidan sarki zai riƙa kawo ta ana sha saboda ba su taɓa ganin irin ta ba.
Eh, eh.
To amma ka ji kana magana wasu 'yan kasuwa ne har sun zo har an zauna har an yi magana, amma kuma daga suka tafi shi kenan sun manta da wannan. Ana samun wannan matsalar gaskiya sosai.
To kaga menene ya jawo wannan matsalar? Wato shine wato aiki da tabbatar cewa mutane mun samo tarbiyyar muna iya wato gyara abin da kake so ka sayar.
Mm. Mm.
Musamman abin da kake so ka fitar da shi waje, ba wanda zai ce ba za ka fitar ba kuma an yadda ka fitar da wannan tunda akwai masu buƙata.
Mm.
To amma abin da ake so wato tsarin nan da muke faɗa kamar yadda muka yi bayanai a baya, packaging yana daɗa sawa mutane su so abu kuma yana ƙara masa kuɗi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Yanzu ka ga tumatir a nan, maimakon yadda za ka ga mu yadda muke yi, mu ɗau tumatiri a cikin kwando a lulluɓe da takarda kwana ɗaya kwana biyu ƙarshenta daga ɗauka daga nan zuwa Lagos in aka yi sa'a rashin sa'a mota ta lalace ya dinga zuba, duk an daina irin wannan.
Har ma yadda ake tsara shi ɗin a cikin kwalin sai ka ga kuma tuntuni haka ake yi shekara da shekaru kuma ana samun matsala, ana asara.
Eh, eh, ai komai ke karantar sa ake. Komai karantar sa ake. Wani abun ma da zai baka, wani abun ma da zai ƙara baka takaici.
Mm.
Packaging ɗin da ake yi, wani da local abubuwan ake packaging ɗin. Wani za ka ga katako ne za a kafa a yi shi akwatin katako saboda a rage zafin abun ɗin, da roba ce za ta yi ɗan zafi, amma sai ka ga da akwatin katako za a yi masa tsarin da wato iya wanda aka zuba a ciki shine kawai zai samu kariya. Ba wai in aka ɗora ba. Amma mu ka ga yadda muke kwando kwandon nan, in aka ɗora na sama, aka ɗora wani, aka ɗora wani na ƙasa, shi yana shiga wani hali.
Sun danna na ƙasan. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ana yi masa tsarin da za ka ga duk wanda aka sa kwandon nan to ya samu kariya, duk nauyin da za a ɗora za ka ga ba zai taɓa wannan abun nan ɗin ba.
Kuma har jerawan ma a cikin kwandon ba za a jera ya yi soro ta yadda na ƙasa zai zama cewa an danne shi sosai ba.
Eh, wato, eh, wato tsari ne da ya kamata lalle lalle mu tsaya mu koyi wannan tsarin. Duk abubuwan da ake koya mana irin a makarantu daga firamare zuwa sakandare, irin handwork ko irin abun nan ɗin nan, ɗan yin abun na takarda ɗin nan da kuma abun nan duk a aikace waɗannan su suke zuwa su zama kamfani irin wannan. Za ka ga abin da kake yi a firamare da wani da takarda da kwali ka yi kuyi abun nan ɗin wannan, za ka ga wata rana amfaninsa yana tasowa. Shine za ka so ka yi packaging yanzu kamar misali cashew. Cashew ni ban taɓa ganinsa a nan Middle East ba, nan Gabas ta Tsakiya. Inda za a samu cashew kuwa ɗan itace ne mai zaƙi, mai daɗi.
Sosai zai yi kasuwa sosai.
To amma matsalar wa zai iya kawo maka cashew? Dole sai ya samu irin faki, amma ana kawo irin dangi dangi na cashew ɗin wanda yake shi ma lagwaɓewar. To amma saboda tsarin da aka yi masa, kamar in ka ɗauki strawberry, wannan strawberry.
Ba mu dai da shi a Hausa, ba mu san sunan shi ba.
Eh, to in ka ɗauki irin wannan za ka ga su irin laushin cashew ne da su. To amma saboda me? An sa su a wani ɗan kwando kuma da wani raga-raga ta iska wanda ba zai lalace ba. An masu wato tsarin da zai iya tafiya zuwa wani lokaci kuma ya ɗau waɗansu kwanaki ba tare da ya abun nan ba.
Kuma irin wannan ko kwantenan ma da ake zuba shi ciki ai ta daban ce za ka gani wataƙila ko da ɗan sanyi sanyi, ba kwantena kawai wannan ta ƙarfe ƙila za a kawo a zuba ba.
Eh, eh,
Inda akwai kwantenar da misali ake tanada saboda abun da ke buƙatar sanyi saboda.
yauwa wacce ake cewa reefer containers.
Yauwa, to ka ga.
To ka ga duk irin waɗannan wato tsarin duniya tuni ta yi nisa, duk ta yi la'akari da me take so ta kai abu ba tare da ya lalace ba. Zai iya ɗaukar sati ɗaya, sati biyu, sati uku. Kayan gwari ne amma bai lalace ba. Tunda in ka zo nan kamar Gabas ta Tsakiya, za ka ga in ka ga wani ayaba ma ba za ka taɓa ɗauka ayaba ba ce, sai ka ɗauka roba ce. Saboda kiyaye ba nan aka yi ta ba.
Gaskiya kuma ba a nan aka yi, kuma ba ƙila South Africa aka aka noma ta.
A ƙwarai da gaske saboda an kiyaye, an mata aiki. Aikin nan shine an yi, an natsu, an karanci ya za a yi da ita, ya za a kawo ta ƙalau.
Me take so, me ba ta so.
Amma mu yanzu irin wannan jibga ɗin da muke yi da abun nan gaskiya dole in dai har kuɗin ake so. To a shigo a yi tsaya a dinga yi wa abu nazari, a dinga yi masa tsari yadda zai a inganta shi.
Kuma wasu abubuwan za ka ga matsa abun da ke cutar da su ko kuma abun da ke zubar da ƙimarsu a kasuwannin duniya, za ka ga cewa ba lalacewa ba ne.
Eh, eh,
Misali kamar riɗi, shi ka ga yana daga cikin abubuwan da za ka ce ba su buƙatar wato wata lura ta musamman.
eh,
Ba ka tsoron ya lalace da wuri. To amma shi canzawar kalar shi kawai wani lokaci tana zubar da ƙimar shi a ƙasashen da ake neman shi, kamar irin Japan, wadda ita ce ƙasar da ta fi siyan a riɗi a wuraren shekara ta 2010.
eh, haka ba. Mm,
Za ka ga cewa su ɗan wannan canjin kawai yana iya hana a yi cinikin.
mm.
Ko kuma in za a yi cinikin ba za a saye shi da ƙimar da kake tunani ba.
Da daraja ba.
To ka ga kenan irin waɗannan abubuwan duk suna buƙatar bincike, suna buƙatar ka san harkar da za ka shiga kafin ka shige ta.
Mm, mm,
Amma dai abin da ni nake so in faɗakar a kai shine kada wannan ya sa, saboda wannan yana daga cikin abubuwan da ke karya wa mutane gwiwa.
mm,
Daga an ce abin yana buƙatar bincike ko yana buƙatar wani karatu na musamman, sai ce to wannan ba harka ta bace, ga harkar da nake yi wadda ba ta buƙatar wannan binciken, ita zan ci gaba da yi.
mm. Haka.
Ba zan ɓata lokacina ba.
Gaskiya ne.
Wannan bai kamata ya kawar da tunanin mutum daga kan irin waɗannan ba.
Mm, gaskiya.
Ka tsaya ka yi binciken, ka san ya ake yi, me ake buƙata, ka dogara ga Allah ka shiga, sai Allah ya taimake ka.
Gaskiya ne.
To jama'a masu kallon mu, ina ganin duka duka a nan muka kawo kuma ƙarshen wannan zagayen.
Ina fata mun taɓo abubuwa waɗanda za su amfane mu ga baki ɗaya. Kuma ina godiya ga baƙona Alhaji Ali Sabo Yakasai wanda ya taimaka wurin cin nasarar wannan shirin. Kamar yadda nake godiya ga abokan aikina waɗanda su ma suka taimaka shirin ya fito kamar yadda kuka gani shi a haka. Ina fata abin da muka faɗi daidai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara, ya zama cewa mai amfani a gare mu duniya da lahira. Mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.